Wa tab, wallahi ba inda zaka je sai ka bani takardata. Haka kawai in zauna ni ba sai ka ce ba mace ba, ko inda gida a ringa jin kukan ai wallahi ba inda zaka sai ka bani takardata.
Yanzu cin mutuncin yanzu a gida mu fito waje?
Wallahi ba inda zaka je sai ka bani takardata. Wallahi takarda saki
Malam Sale,
Eh?
nake so.
Me haka kuma? Me haka kuma tsakanin kai da iyalinka saboda
Takarda nake.
A ci mutunci a cikin gida kuma a waje ma kana ga za ta ke damun haji.
Allah ne? Ko me ke faruwa ne haka?
Baya haihuwa, ni kuma haihuwa nake buƙata, don haka sai ya ban takardata.
Eh, kin sani? Saurara, Allah hutar da zuciyarki, Allah hutar zuciyarki, saka ki.
Na sake shi tun da kaci.
Shiga cikin gida, koma ciki. Kin ga, yi haƙuri. Saurara ni kawai. Zo. Amma wallahi kai ban san tanka taro godiya ba ne in ban da wannan karam billahi alazim. Ba gidajen banza ba gidajen wofi.
To me na yi kuma?
Wannan ingarman dokin da kowa ke sha'awar ya samu irinsa, amma gaba ki kake nema ya sumbule maka.
To me?
Wallahi ban tsammanin kai ba gidaje ba ne sai yau.
Sai bayani kake min, ya kamata ka gaya min matsalata.
Eh. Ai kai gaba ki ɗaya billahi zai mace ta ɗauke ka ƴan uwarta.
Kamar ya?
Ya za ka ce kamar yaya in banda saboda Allah wannan ingarman dokin Allah ya ba babbar kyauta saboda girman Allah ka tsaya ka wai da kayan da mace ta zo tana wai riƙe ma riga wai sai ka sake ni, sai ka sake ni. Kai saboda Allah ka zama kai ma mace ƴan uwarta, ka zama wani lusari. Ba wani abu ne maganin wannan matsalar taka. Baban gida likitan mata shine za ka je gurin sa yaye wannan cututtuka. Ai cuta ce a jikinka.
To
Cuta ce kai, ai kana ganin kamar mai lafiya, kai ba lafiyayye ba ne. Ga baki ɗaya shi yake ba da maganin da ɗa namiji zai wasai, ya mace ta yi kar. Dr. Alhaji Babangida likitan mata shine maganin wannan cutar taka.
ni yanzu matsala a gidana ban ƙyaurore ta ba sai wani daga nesa ya zo ya aure mu?
Ai shi Dr. Alhaji Babangida likitan mata ba wai iya Najeriya ya tsaya ba, ko ka ce wai iya Niger ko Kamaru ko Ghana, a'a ba fa iya Afirka ba ma yake shi.
Eh.
Shi duk duniya ne. Ya zagaye ya mamaye ya sami guri ya haƙi. Yana da branch a guri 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 daban-daban na maganin wannan matsalar taka. Yanzu ka je na yawa
Wai ina zuwa baban gaje yanzu na gano ka. Kana nufin Dakta baban gida likitan mata shine meme da namiji ya zama namiji sosai.
likitan mata su ma matan da shi suke tinkaho in gaya ma ai duk wata firgitar da ina ji da zaka bi kofi ita ma ta sadu da shi.
To ai ba labari. Yaya za in samu wa'annan bawan Allah?
Dr. Alhaji Babangida likitan duk wanda kake so shi fa ka gane magani ne kala daban-daban, in guda ɗaya ma kake so.
Ko wannan magani nake so zan samu?
Shi fa wai ɗauki mota ya kai ya je ƙofar gidan ka miƙa maka wannan domin Allah maki.
To alhamdulillah.
Idan so kake misali ka buɗe branch na sai da maganin sa maki, in kai masa kana masa magana shi zai zo ya buɗe maka.
Eh,
Ka faɗi daidai gurin da ke buƙata, ga magani nan daban-daban.
Suna da harkar wannan social media, ya za a same su?
Kana shiga YouTube kana dannawa za ga kana cewa Babangida likitan mata, za ka gan shi ya ce gani. Ya ce gani, kana yana ce ba gani sai ka ce matsala ta ba wani abu ne, iyali na ne kullum da dare yana canza gurin kwanciya sun dame ni sun hana ni bacci. Ya ce kaga ko namiji ai bai kamata ya zauna ya bacci ko ba haka ba ne? Eh, kamar kai ɗin yanzu ta koro ka waje.
Gaskiya.
Shi fa in ya ba da maganin sa mace ce da kanta take cewa yawo min kiyiya.
Kaga gaskiya godiya ga Dr.
Zai ce me kake buƙata?
Babangida likitan mata.
Eh, likitan mata ba za ka gode masa ba.
Eh.
Kaga wannan da a ce zan baka wannan misali, wannan da zan baka wallahi da a'a kaga zo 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 kaga zo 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 11 ne wannan kaga kai da la ilaha illa ni ma fa ina da buƙatar maganin ni ma karamba ni na sa na ɗauka na mika masa maganin yanzu sai na sha wahala koma can gurin.
Sha nawa?
Malam, na gode fa.
Na'am. To baban gida likitan mata, baban gida.
Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata.
Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata. Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata.
Maza da mata, ku kasance da Babangida Likitan Mata YouTube don samun gamsassun magunguna na gyara jiki, maza da mata, yara da manya. Ku kasance da Babangida Likitan Mata YouTube. Ku ci gaba da yi masa subscribing don samun cikakkiyar gamsuwa. Babangida Likitan Mata YouTube.
To, ga haɗin maganaɗisun mata, wato lallen soyayya, irin lallen nan wanda in mace ta ƙunsa shi lallen ba zai wanke ba sai ta samu miji, darajar Annabi da Alƙur'ani. Domin kun san Da yawa wasu suna fama da wannan matsalar ta rashin farin jini, kwarjini ko kuma rashin mijin aure, ko kuma wacce mai gidanta ba wani mallaka duk ta yi amfani da magani a banza. To ga wani haɗi, wannan mai da tsohuwa yarinya ne zai matse ki. Wannan kuma shine ainihin lallen soyayya ɗin. Za a ƙunsa shi, in kika ƙunsa shi insha Allahu za ki ji yadda aka yi. Wannan shi kuma na tsarki ne, kamarwa ake da shi. Wannan shi kuma turare ne na jiki, a jiki ake sa shi. Wannan shi kuma turare ne na mara. Lallen soyayya kenan. Insha Allah in Allah ya soya da inda kika yi amfani da shi za ki shaida, za ki ba da labari, saboda sai an gwada akan san na ƙwarai. To akwai magunguna irin na nono, ɓangaren na ɗuwawu, ɓangaren na gashi, na rage tumbi, na mallaka, na kuma ƙarfin maza da sauransu. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Duk irin matsalar ki ko buƙatar ki ko taka, ku tuntuɓe mu in Allah ya so yarda za a dace. Ko sabulun gyaran jiki. To ga sirrin mallaka, wato haɗi ne na musamman wanda mace za ta mallaki mai gida a hannunta saboda matsaloli da ke faruwa na kishiyar gida ko ta waje. Ga kuma alawan mata, alawa mai ban mamaki. Sannan da akwai irin su ɗan ƙulafuci da sauransu. Sannan ga sabulu na kama ruwa, ga sirrin bare-bari can. Sannan ga alfaharinki amarya. Akwai sashen na nono, na ɗuwawu, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri da sauransu. Akwai tsimi, akwai haɗin amare ko na mai jego, akwai na maza da na sanyi da na basir da na nono da ɗuwawu, kala-kala iri daban-daban.
Albishirin ku mata, ga baban gida Prince S Naira mai inkiya da likitan mata shahararren.
Mai gida, fita za a yi?
A ba hita zan yi ba. Banza magana wuhi. Wallahi da na san haka aure yake. Na rantse da Allah da ban auro shi.
Haba mai gida, dube ni fa ka gani. Me na rasa? Me na ka gani?
Wallahi tallahi lahiya lau kika rasa komai. Wallahi kin rasa. Abu sai ka ce ruwan rijiya? Eh, saboda Allah wallahi kin kusa ya girma. Wallahi ina gaya maki.
Salamu alaikum malam Kule.
Waye ke sallama, waye? Waye? Wallahi.
Malam Kule, lahiya ni ganku haka cirko cirko ina ta sallama an rabu da
To da ni da mara mata da samtin ta turawa. Da ni
Ya ga Hausar taka kai da matarka ka ce ɗaya da mu mara mata.
O City, bari in hito maka mutum. Yadda ka san kana cin abinci ba gishiri, ba magi, ba Mr. Chip. Haka haka da something.
To ke halan baki da labarin shahararren mai maganin nan baban gida Prince S Naira likitan mata.
Wani ne baban gida S Naira Prince?
Baka san da shi ba?
A ina wani san da shi.
Ya shahara wurin ba da magani na mata da na maza.
Kace yana iya mai da tsohuwa yarinya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma idan za a aure a ta a haɗa mace.
Akwai mallakau, akwai sakishiya tagumi, akwai hana miji karo mata. Yana da karya gado, sannan kuma yana da maganin ƙuraje da na laushin hwata. Sannan da yana aika da kaya kowace ƙasa a faɗin duniya ta jirgi ko mota.
Yanzu City, ya ta yaya za a yi? Ta yaya za a yi in haɗu da baban gida S Naira domin in gyaro muhalli?
Yanzu haka yana kan hanyar zuwa Makka kai kaya, ya ce Laraba su shirya.
To ba Laraba ɗaya za su shirya ba. Dole ne wallahi ni ma sai na shirya.
Yanzu haka baban gida Naira yana kan hanyar zuwa Saudi Arabia. Saudi Arabia suna can suna ta'al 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 saboda ya zo ya warkar musu da matsalolin da ke faruwa a tsakanin aure. Don haka mata ku garzaya saboda gyaran jiki da gyaran fata da gyaran aure ya zama in Allah ya sa kika dace ba ke ba kishiya.
Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata.
Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku
Yan uwa, ku sake kashe kunnen ku, Ku fuskance mu akan wannan sabon tsari da muka zo muku da shi mai suna garin Zamfarawa. Kun san sirri yana nan fa. Duk wacce ta ce tana amfani da magani, in ba ta yi amfani da na Zamfarawa to aikin banza ne. Shi wannan wani gari ne, kyauta dole kenan, saboda shi sirri ne na Zamfarawa. Wannan aƙalla za a mishi 14 in kika sha safe da yamma. To ina ga faɗa miki daga ranar kawai kai tsaye ki tambayi mai gida ka ce ki ce yi kaza. Yana faɗa miki babu gardama, don saboda shi dai wannan haɗin irin namiji wanda ga kuɗi ka musu kashe shi amma ya kai su can ya shaƙe su banki ke ba ki sa gane makan shi. To insha Allah in kika yi amfani da wannan sirrin na Zamfarawa za ki samu alheri, alherin da ni ma sai kin yaga mun. Eh, saboda sirri ne mai kyau. Idan ma kina da 'yan mota kike ce mai kai ni fa sabon mota nake so, to babu gardama, don a ranar hidimar da ke ta ma fi ƙarfin kuɗin da za a baki. To daidai ne. To, uwar gida, ga wani sabon sirrika mun dawo da su domin faɗakar da mata. Wato namijin da ke cewa shi shege ne baya mallakuwa, ko kuma ya fi ƙarfin ya ji daɗi ya yi kyauta, ko kuma yana da rowa, ko mace kishiya ta anshe shi. To ga wani sirri nan, shiga da shirinki. Shi shiga da shirinki wannan za a raba shi biyu a kwanon da mai gida ya taɓa cin abinci da shi haka, sai ya zamana a raba biyu sai a zuba a kwanon. In aka zuba a kwanon sai a dama da madara sai a shanye. Wannan kuma na matsi ne, wannan da zuma, wannan da madara. Wannan za a sa mishi turare kowane iri ake so, sai a ringa goga shi a ƙirji da wannan goshi. In aka gama waɗannan abubuwan gaba ɗayansu za a jiƙe su da turare a helon da mai gida ke kwana, sai a ɗan goggoga su a helon, a goggoga turaren da aka sa musu. Daga nan ne kawai sai a ƙone su. Shi kenan insha Allahu sun daidaita. Abubuwa ne na musamman. Waɗannan kuma wannan ana goga shi ne, ana sawa a goshi, kuma ana sawa a kaya tufafi ga ƙirji, kuma ana sawa a ainihin ƙirji ɗin. Yana da kyau sosai. Wannan na matsi ne, ba a wanke shi. Wannan kuma ƙasan harshe ake sa su. Sannan wannan a turmi haka wanda ake daka kayan miya ko wani abu na mai gida haka, za a ɗan daka shi kaɗan sai a raba su biyu gaba ɗaya, sai a dafa zabo da su. Kuma wani lokaci sai a ƙara dafawa. To insha Allahu duk mallaka da duk kowane mallaka ne daban-daban, za ki iya sayan wannan, za ki iya sayan wannan. In kin so za ki iya sayan duka. Akwai wasu kayayyaki daban-daban. Ga wannan wanda na sha baku labari, irin namiji wanda yana da kuɗi bai ba mace, ko kuma ya zamana ga kuɗin sai dai baya tausayin ki, ko kuma in banda ci da sha da sutura ba abin da yake miki ba zai taimake ki ba. To wannan in kin yi amfani da shi insha Allahu mallaka mun dukiyarka, komai yake so da yadda Allah zai miki. Sannan akwai na farin jini, na mallaka, na ɗuwawu, na infection, na kariya da na rage tumbi da na gashi da sauransu. Daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. To ga ruwan mamakin nan fa. Wannan mallakan na yi bayanin ta kwanan baya, wasu sun ji wasu ba su ji ba. To sai an gwada akan san na ƙwarai. To, ‘yar uwa, ga sabon kaya nan sun haɗu sun kammalu, an tsara su kowane ɓangare. An shirya muku tsaf sashen mata da maza. Saboda wannan zamani ‘yar uwa, ai gyaran nan shi ke sa ki samu martaba da kin ce miƙo, mai gida ya ce to gashi ‘yar uwa, jiki na rawa ainihin yana zabura. Saboda haka ‘yar uwa ki motso, kar ku bari a baku labari. Ku motso a haɗa ku akan kowace matsala ko buƙata, duk abin da kuke buƙata. Ina masu sari, ku zo a baku kaya na musamman na ƙwarai masu kyau. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Daidai ne. To, ‘yar uwa, wannan karo set ɗin mata ne waɗanda suka yi kwantai. Ga ki ga tsohuwa kun jera kunkuru ko yaushe sai dai a miƙo miki kwano ki shafe. Ba ki da aiki sai saboda kula. Ba ki da aiki sai dai tsohuwa ta yi abinci ki canye. To wani set ne an ka haɗa na farin jini na neman mijin aure.
Irin matan na waɗanda suka ɗan yi kwantai, kasuwa ta musu nauyi, sai a taimaka miki yar uwa domin ki samu ki shige da yardar Allah. Saboda haka mata masu neman farin jini ko neman mijin aure, ku garzayo a taimake ku in Allah ya so ya yarda, kuma za a dace insha Allahu. Sannan ne ɓangaren na nono da na duwawu da na matsi ke gam da ɓangaren na mallaka da na ƙara daɗi da na sha'awa da sauransu da na ni'ima, sai ku motso kamfanin Babangida S Naira likitan mata domin a haɗa ku insha Allah. Akwai haɗe-haɗe waɗanda aka shirya domin ku na musamman da 'yan uwanmu maza malalata waɗanda har tsoron suke a taɓo su. To ɗan uwa, ka zo a gyara maka private number ka, number 6 ɗinka ta ainihin gyaru